Alhaji Kore Alfa Technology Service. Na san za ku sha tambaya, menene Alfa? Alfa wata sabuwar manhaja ce da muka ƙoƙari muka bincike muka gano muku ita, musamman ma 'yan uwa 'yan Najeriya da muke zaune a ƙasar Sudan ko ƙasashen ƙetare baki ɗaya. Alfa Technology Service buɗe ta kyauta ne, free, wato majana. Ko kwandala ba za ka bayar ba, ko kwandala ba za ki bayar ba. Da kanka da kanki za ku install ɗin a cikin wayarku ta Play Store. Babu na iPhone sai na Android a yanzu dai har yanzu. Kai ga Play Store za ka sa Alfa. In ka sa Alfa za su baka, sai ka install ɗinsa. In ka install ɗin Alfa Technology Service a cikin wayarka, ya za ka cike shi? Yadda ka cike shi hanya ce mai sauƙi. Farko kai confirm cewa kana da lambar Najeriya da za ka saka, kuma lambar Najeriya nan ba a buɗe ita ba kuma tana aiki. In ka saka ta, za su tambaye ka Gmail address. Gmail address ɗin wannan ya kasance yana cikin wayar da za ka cike ko kuma wayar da take kusa da kai wanda za ka ga sako. In kai wannan, ka gama komai a cikin Alfa. Username za ka sa sunan daga dama ne, password za ka sa sunan daga dama. Bayan ka gama wannan, ka gama cike Alfa Technology Service, ya za ka sa kati, ya za ka yi recharge? Wannan aikin mu da za ka kira mu ka ce kana son Alfa. Recharging Alfa yana fara kan ₦200 ne zuwa abin da ya sama. Duk yadda kake buƙata da kan 200 abin da ya sama za ka yi magana a sa maka. Kuma Alfa kati za ka gani a wayarka, yadda ka ba haka za ka gani. La darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Ga mai buƙata ko ƙarin bayani ko ƙarin haske, ku mu a nambar waya kamar haka: +249 011 1044 876, ko kuma mu ce 0110 040 87 6.